Barkanku da zuwa tashar Alkhairat TV, da fatan za ku danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa da like. Ina maza, a zo a ji wani sirri wanda babban malamin addinin musuluncin nan wato Sheikh Aliyu Ibrahim Kaduna ya bayar game da mata, amma ya ce kada a bari mata su ji labarin wannan sirrin. A yi sauraro lafiya.
Yadda za a ce mace ba ta da mulki ba zai yiwu ba. Mace ba kana mulki tana mulka ka. Idan ka fahimci mace halitta ce da take tare da mulki da jiji da kanta, to sai ka bi ta a hankali. Idan ka ga ana maka biyayya ka ce masha Allah, idan ba a biyayya sai kai hanyar da za a biyayya. Amma ka ce mace za ta zauna ba mulki a kanka, da ka ce a bani ruwa za a ruga da gudu a baka ruwa, to bawanka kake magana, ba mace ba, bawanka. Ita mace sai ka bi a hankali, kila sai ka ce ranka ya daɗe gimbiya ina son ruwa. Yawwa, yanzu ka me ka risina mace wa kenan. A to ina ga liban wannan karatu ko liban na so ya gyara shi. Mace kawai ka ce a kawo mun kaza, a'a, tana buƙatar lokaci, ka ba ta lokaci ta nuna maka iko kafin ta je ta ɗauko maka abinci ta aje, ta sake ɗaukar lokacinta cikin mulkinta ne ta ɗauko cokali ta aje, cikin mulkinta ne ta je ta ɗauko ruwa ta kawo. Idan ka bi a hankali ka ci abinci cikin daɗin rai. Idan ka kama bambami malam sai ta ƙirƙiro abin da za a ko dai ka kwana baka ci ba, ko abincin ya kai 12. A to in ba jira ba za ka yi kwata za ka yi, eh ai ba yadda za ka yi. Mutum ne yake da mulki. Idan aka ce mulki ba ya zauna a sarauta ba. Idan ka ce ina son kaza, masinja a ofis zai ruga da gudu ya baka. Matarka ba masinja ba ce, a'a. Idan ka bi a hankali za ta baka abinci a baki, saboda alhubbu, soyayya wa tafahum da fahimta, sai ta baka abinci a baki. To kaji, idan baka bi a hankali ba, abincin ma ba za ka ci ba, ko ka ci baka jin daɗinsa. Kuma ka je ka gwada wannan ka gani. Ka bi ta a hankali ta baka abinci a baki, mace kenan, saboda soyayya da fahimta. Ka saba ma tsarinta, malam ka ji abincin ba daɗi. To kaji, ta dai dafa abincin ta aji, ka iso, wata za ka zo ka tadda ta aje maka abincin ta shirya, kai take jira ka zo ka ci ko bisa teburi. Faman wajada khairan falyahmidillah, shi masha Allah. Wata kuwa idan ka zo ka zauna za a yi maka sanni da zuwa, sai ya yi shiru, sai ka ce a kawo min abinci. Mulki maganin isa. Shi yasa na ce matan girman mataki-mataki ne. Kun gane magana yanzu? Sai ka ce a kawo min abinci, sai ta je ta kawo abincin ta aji, sai a bar cokali da gangan. Ce to a kawo cokali, ce to har kana cewa a kawo, tana cewa to ka bi a hankali a kawo maka ɗin. A kawo min ruwa, ta ce to, ta je ta kawo maka. Yanzu kaga sai da ka buɗe baki ka ce a kawo abinci, ka buɗe baki ka ce a kawo cokali, ka buɗe baki ka ce a kawo ruwa. A to idan ba a yi maka haka ba za ka gane wace ce ita. Kuma duk wanda ka ce ta je ta ɗauko ana maka tunkwas tunkwas, kai malam mata mata iyayenmu. Eh, ko ka yi fushi ka ce ba ruwanka da mace, rayuwar taka ba za ta yi ba sai da macen. Muna ganewa? Ba ka jin daɗin rayuwa sai da mace. Akwai ayyukan da malam yanzu a ce ka dafa indomi ka gani, duk wanda ka ga yana dafa indomi da kansa ka sai da cikin fitina. Allah ya jarabce shi ya dafa indomi da kansa. Indomi wannan dama a dafe yake, kawai dan ƙarasa shi zaka ya riga ya suma kawai ƙara, amma duk da haka ya kawo wahala, saboda kowa da wurinsa. Bai dogon baki ya sha ruwan tudu, ya ce kowa da wurinsa. Ana ganewa? Ita wannan abin baiwa Allah ya mata. Ruwan zafi ya dahu, ruwan zafi ya dahu ya tafasa, ɗan kaɗan a ce ka sauke, kai ta dubara, ka ga mutum ya ɗauko wani ƙaton gammo, namiji fa wai zai sauke ruwan zafi, ita dubara da ƙyar Sai ka ji ta ce ɗan kauce nan, da ta damƙi tukunyar kawai sai ta juye ta dawo ta aji. Ranke daɗe. Ba dole ba, kuma hannunta ya fi naka laushi. Kai ka san akwai wani sirri na Allah nan. Eh, akwai sirri. To kaji, eh, aikinta ne. Da ka shiga aikin dahuwar indomi sai ka gane kicin ba ofishinka ba ne. To kaji, shi yasa da na ga namiji na aikin dafa abinci, abin bai ban sha'awa. In ga namiji a ce wai mai dafa abinci ne, ana ganewa? Namiji mai dafa abinci, ni da abin bai ban sha'awa. Ban face haram ba ne. Yawwa. To kaji, mata haka suke. To ya kai dan uwa, ka sanya soyayya da fahimta a.